Rabbika illa huwa ma hiya illa dhikra lil bashar. Babu wanda ya san iya kayayyakin Allah da ke cikina. Ƙasa ta ce mata, kin gama? Ta ce eh. Kina da Annabi Muhammadu. To wallahi zero, ke sunan ki zero. Kin san dalilin da Allah ke cewa as-samawati wal ardi? Saboda dama idan ga sha'irai nan, idan sha'iri yana waƙa, in za a yi manni da Allah, da 'yan naira dubu dubu ake farawa ko da 'yan naira biyar biyar? 'Yan biyar biyar ake farawa. Saboda haka ƙasa ta ce musamman sunan ki 'yan biyar biyar, ni kuma ni ne ban ɗin dubu dubu, ni da nake da wanda Allah ke buga rantsuwa da shi. Na rantsi da kai, na rantsi da garin kula wa kasan bi hazal balad. Eh, na rantsi da mahaifinka da mahaifiyarka, walidin da mahaifiyarka, sayyidatuna Aminatu da sayyiduna Abdullahi wa ma walada, da ɗan da suka haifa. Saboda haka shehu idan ya je hadarar manzon Allah, in ya zo da ce ikon Allah, ga inda Allah yake aje aje kayan shi ne. Khalifatu rabbil arshi huwa aminuhu faqad khada'at li qama sayfil fara'is. Eh, ga gidan khalifan Allah, ga gidan aminin Allah, ga gidan na Allah na kudda wanda sai Allah ya ce mishi, ya kake ganin za a yi? Sai ce ayi kaza. To shi kenan, sai Allah ya ce ayi kaza. Shehu ya ce ضريع لدى الأذرة له تزت الأرض ومن دونه الكرسي والعرش والحوض. Yace ga wata rauda, ga wani kabari a ɗakin al'azra sai da tuna Aisha. Shi shehu yace na rantsa da Allah, duk abin da Allah ya halitta kullu sai yayi fareti anan, sai yayi saluti, in dai ba Allah bane kai. To Allah ma ina yake kallo? Ai mu taɓa jin Allah kalli wato Ka'aba ya ce Allahu akbar ko ana akbaru ko? Mun taɓa ji? An taɓa cewa yau ga Allah a cikin Ka'aba? An taɓa ji Allah gashi a ce dan Makka ne? Ai shi Allah baya da bagire, ko ba haka ba? To me nan wajen nan ne Allah yake kallo, inji shehu. Yusalli alaihi rabbuhu wa huwa abduhu wa usni alaihi halat al-jam'i wal farqi فشعري فمدهي مقبول وإني خديمه وإن كنت مقبولا تبين للإتقو. Shehu ya ce Allah ne ke da bawan, kuma abin mamaki shi Ubangiji maimakon bawa ne ko je kada ko dan kore ko sai rinka masarkin shi kirari. To yau ga abin mamaki, sarkin ne ke ma bawan kirari, ya ce ya oga, ya sin, ya sayyidu, wal qur'anil hakim, al qur'an kuwa min al mursalin, wallahi kai manzona ne, Allah siratul mustaqim, kai kake da hanya madaidaiciya, tanzil al aziz, kun ba ƙarya kake ba, wannan qur'ani ni na saukar da shi a buwaye. Wannan sai gidan manzon Allah, shi Allah ke mai kirari. Su ko da mala'iku da ake cewa an aiko mala'ika, ai wannan wato aikowa shi mala'ika aka sharrafa dan ya samu mauki a cikin tarihi, a cikin halittu, a ce ai ya taba ganin manzon Allah. Wallahi shi ne ƙarshen darajar mala'ikanci.
A yi haƙuri da Allah. A yi haƙuri da Allah.
Annabi Muhammad. Shi ya ce min dunihi al-kursi wal arshu wal hawdu. Yace nan wajen wallahi kursi da Allah ke cewa wasu a kursi samawati wal ard, idan kursi ya zo dan babi Allah ne, almajiri ne, dan maula ne anan. Wal arshu, wannan al arshin da ake cewa huwa rabbul arshil azim, yasa arfa suke cewa huwa rabbul arshil azim, sai su ɗauki azimu su mai da shi zuwa ga rabbu, wato ya zama sifatul lirabbi ba sifatul lil arshi ba. Haka wasu suke karantawa, kamar wajen zul arshi. Sharif Ibrahim Sale, Allah kara mashi karama, ya ce wata rana a Kano muna sallah a bayan shehu, sai muka ji da mu muna karanta zul arshil majid fa'al lima yurid. Da shehu ya tsaya musalla sai ya karanta wasu ma'i zatul buruj, da ya kai zul arshi sai ce al majid, wato ba al arshi ne al majid ba, ubangijin al arshi shine al majid. A inga Allah babu a wani al majid. To wai a nan wajen idan ka ji Allah ya ce sunana azimu, ya ce ma wani abu azimu, to manzon Allah ne. Allah kishi gare shi kuma ba ya ɗaukar gani. Idan ka ga wani yana latsa halara, yana sarrafa ta yadda ta ga dama, kuma a zauna daram daram lafiya, kuma a kwana lafiya, to manzon Allah ne. Sai ka ji Allah yukawwiru laila ala nahari, Allah ne ke ɗaukar wuni ya.